Wallahi in ka ga yadda mai girma gwamna ya rame ya lalace, sai ka tausaya masa, saboda ya taro babban match. Faɗa da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba ƙaramin haɗari ba ne a gun duk ɗan siyasar da yake ganin cewa kwansa ya kai tsaiko, domin jagora ba sa'an yaro ba ne. Mutanen da suka bankara sojoji suka kwaci mulki 1999 suka dawo da su, har akwai wani ɗan siyasa da ya isa ya faɗa da Kwankwaso a jihar Kano ya zauna lafiya? Lokacin da muke kiran mai girma gwamna, muna gaya masa, kalla kai, kalla kai, ka kiyaye wannan rikicin, wannan faɗan da masu ɗora ka akan igiyar zaton ba za ka yi nasara ba in kai. Ai gani yayi mu shirme muke. Don haka yanzu duk jama'a sun je sun tanadi katin zaɓen su, kuma da yardar Allah ƙarfe 10 Abba ka faɗi. To jama'a, sunana Honorable Abba Arzai Dala, mai fatan takarar majalisar tarayya a Dala ƙarƙashin jam'iyyar ADC, kuma ni ne chairman na Kwankwasiya Amanar Talaka.
To Honorable, me yake tafa da kai?
To ai ni kana ganin fuskata, farin ciki zaka gani. Wannan farin cikin yana da alaka da abin da na gani yanzu yanzun nan kafin in ƙara sunan Freedom Radio a airport ta Malam Aminu Kano International. Na ga mai girma gwamna da Abdullahi Abbas. Wallahi in ka ga yadda mai girma gwamna ya rame ya lalace, sai ka tausaya masa. Saboda ya taro babban match. Faɗa da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba ƙaramin haɗari ba ne a gun duk ɗan siyasar da yake ganin cewa kwansa ya kai tsaiko. Domin jagora ba sa'an yaro ba ne. Mutanen da suka bankara sojoji suka kwaci mulki 1999 suka dawo da su, har akwai wani ɗan siyasa da ya isa ya faɗa da Kwankwaso a jihar Kano ya zauna lafiya? Lokacin da muke kiran mai girma gwamna, muna gaya masa, kalla kai, kalla kai, ka kiyaye wannan rikicin, wannan faɗan da masu ɗora ka akan igiyar zaton ba za ka yi nasara ba in kai. Ai gani yayi mu shirme muke. Yana ganin APC tana da ƙarfin gwamnoni 32. To ai aikin banza ne, ba gwamnoni ne suke zaɓe ba, talakawa ne suke hisabi. Don haka yanzu duk jama'a sun je sun tanadi katin zaɓen su, kuma ni a matsayina na coordinator direct nake wa Kwankwaso reporting, nake gaya ma irin process da nake bi na ganin na kawo masa Dala Local Government wacce take da mazaɓu 12, kuma da yardar Allah ƙarfe 10 Abba ka faɗi.
Waya ma baka ganin cewa kai magana cewa mai girma gwamna ya rame, baka ganin cewa kishin al'ummar jihar Kano da wasu abubuwan ne yasa damuwar da yake kwana da ita ta jihar Kano yasa yi wannan canji?
Mai girma gwamna dai ba sitta Shawwal yake ba, ba kuma yaro ne shi da za a ce kashin haƙori yake ya rame ba. Ba kishin al'umma a tare da shi. Idan da kishin al'umma a tare da shi, ba zai shiga rikicin da zai hargitsa kan al'umma ba. Yanzu ka duba, ɗan jarida, ka duba ka gani, ɗaya daga cikin problems ɗin da ya samu shine shi akan kansa Falgore yake so ya kawo a matsayin lamba 2, amma abin ya fi ƙarfinsa. Su kuma su Ganduje suna so su kawo Murtala, ana danno shi ta sama ana "Murtala, Murtala, Murtala, that small boy Murtala." Haka fa Tinubu yake ta faɗa, "Murtala, Murtala." Gwaggwa ta ce Murtala. Su kuma su Barau, su kuma suna da buƙata, su Abba Bichi suna da buƙata, kuma wai shi sai ya ce shine leader. Ina leader wanda ya kasa zaɓar ɗan takara?
A waya ma baka ganin shiri suke yi yanda za su yi muku duka ɗaya kawai su make ku
Duka ɗaya? Mu da muka je za mu yi ADC convention, suka in ba dan sun ji tsoro ba suka hana mu yi a Eagle Square, Moshood Abiola National Stadium, ita ma empty take, suka hana mu yi. Ƙarshe sai zuwa muka yi da kuɗin mu muka hayi Rainbow, muka je muka yi taron mu a nan. Ƙarshe suka je suka ma datse wayar wutar lantarkin da ta ba ariyar wuta don mu yi taron a duhu da zafi. Muka ce ko akan kwalta ne sai mun taron. Haka aka dinka wa jagorori fifita saboda tsananin zafi, har barazana ma aka yi wa mai gidan shi kansa studio ɗin da aka yi taron cewa za a ƙwace man lasisi. Duk saboda me? Saboda an ga cewa ADC ƙarfe 10 za ta kayar da
Waya ma ana ganin cewa wannan abu da kuka yi, an ce ba sunan shi convention ba, sunan shi wai wani event kawai kuka yi kuka tashi.
To in wannan ma kake magana, bari in gaya ma abin da baka sani ba. Abin da ma jiya shi wannan ɗan rainin hankalin na Gombe wanda suke cewa wai shi ne jagoran ADC, Nafi Bala, yake cewa wai ai a gidan giya mu aka yi taron. Mu kuma sai muka ce ko a gidan karuwai aka yi, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Shi Allah ya san dan me muka yi, dan ceto al'umma. Shi yasa na ji daɗi da jagora Rabi'u Musa Kwankwaso ya amince zai zama vice ɗin Peter Obi domin a ceto al'ummar Najeriya.
Baka ji kalaman da shugaba Tinubu ya ba cewa duk taron da za ku yi ba ku firgita shi kuma ko a kafarsa?
To ai propagandar banza ce. Idan har bai ji tsoro ba, bai isa ake ta amfani da Wike, ake ta tirsasa mu, ake matse mu, ake takure mu, kuma ake kai mu ƙara kotu, aka ƙirƙiri third parties, rikici na cikin gida. Wai shi abin da ma bai sani ba, mu ba lalle ne ma wai mu takarar na a ADC ba. Akwai yiwuwar ma sai mun gama duk rikicin nan, ana kwana 5 deadline na INEC na parties, kawai a ji mun koma jam'iyya mai alamar basilin ko jam'iyya mai alamar buta. Mu kawai Kwankwaso duk inda ya ce a tafi, mu kawai Kwankwasiya muke. Mu dama ba wai party muke ba.
Ku jagora kawai.
Kawai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma da yardar Allah ni Honorable Abba Arzai Dala sai na kawo gagarumin sauyi idan Allah ya kai ni majalisa a
Ya za ku yi da kalaman mai girma gwamna da ya ce maganar da kuke na falle ɗaya?
Jam'iyyar taku ce falle ɗaya, kai ko falle ɗayan ma ba za ku.
To dai ba falle ɗaya ba, ko turmi ma dai ya ce zai yi. Kaga dai turmi shine cikar atamfa, to ko shi ya ce zai yi, wallahi propaganda banza ce. Bari in faɗa ma wani abu, tun yanzu fa ya karaya, ya gama saduda, ya gama karaya. 60 50-50 ake a doka. Idan za a yi alliance tsakanin jam'iyya na gwamna ya koma wata jam'iyya, za a yi 50-50. Amma shi saboda sun latsa shi, sun raina shi, sun ga bai da capacity, 52-48 akai. Kuma sannan a rabon ma suka ce su sun ɗauka so mai tsoka, duk wani babban position suka mallaka kansu. Amma ka duba namu na ADC da jagora ice to shi ya zura ido kawai. Ka san shi Kwankwaso kawai zura ido yake, ce ku yanda kuke so. Amma ya san ba su isa su yanda suke so ba, saboda sun san in suka yi yanda suke so ba za a kai labari ba. Da aka yi hakan sai suka ce sun ɗau 30 sun ba wa ɓangaren Gawuna, 30 an ba wa Kwankwaso, 40 an ba ADC. Su kuma ɓangaren Gawuna da su Gwadabe duk sai suka ce mu kuma da su Kabiru Gaya suka ce mu kuma duk mun tattara 30 ɗinmu mun ƙara ma, ɗauki 60 mai gida, sai abin da ka ce.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine jama'ar jihar Kano ku ce alhamdulillahi. Abba fo ƙwalli falle ɗin nan haka da E 2 plus 2 yake nufi. Shi ya ɗauka wai 2 2 2 4 kenan, ina ya faɗi ya tafi.